Muka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ba zai jibanci al'amarin ba. Wayannan masu Boko Haram, kidnapping, bandits sun fi ƙarfin Allah ne? Sun ƙarfin Allah ne? So ya kamata mu sani, idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, ana cewa shafa mana ka ruwa, shafa mana ka ruwa, the earlier the better. Ƴaƴan nan, waɗannan ƴaƴan mu ne. Duk wacce take uwa ta yi naƙuda, duk ɗan da ta ga ya lalace, wallahi hankalinta a tashe, in dai uwan na Allah da Annabi ce. Ba zuwa zaki ki zauna ki ce, "Oh, su wancan ƴaƴansu sun lalace, wancan ma sata yake." Wallahi ba abun faɗa bane. Abin ka musu addu'a ne a ɓoye, Allah ya shiryar da su, ya gane da su, ya musu albarka. Allah ya tsare mu kuma ya tsare zuri'a. Ƴaƴanki karkab ki tara su a musu addu'a, Allah ya tsiratar da su daga wannan masifa. Amma ki zauna kowane gulma naki ne. Cikin abin da nake so mu sani shine, yanzu irin tarbiyyar 'ya'ya mata da muke yi, tarbiyyar 'ya'ya mata muna gani kamar babu albarka a ciki. Mun ɗauka kawai a tarbiyyar 'ya'ya mata, abinda kawai ke cikin tarbiyyar 'ya'ya mata a rayuwa shine kawai in sun girma kawai a je a aurar da su. Babu sana'a, babu karatu, babu ci gaban rayuwa. Babu sana'a, babu karatu, babu wani koyon abin da zai amfana da su, babu. Abinda kawai the worst, the least zamu iya yi shine mun koya wa yaranmu shine sun zama jakai a wurin mu'amala. Abin da za ki iya kawai in za a aurar da aiki shine a fara tambaya wani magani za a bata. Wa ya gaya miki mijin yana da cikakken lafiya? Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki cewa mijin yana da lafiya? Wa ya gaya miki wannan labarin? Ki je nan, wannan itacen ke ne, wannan cicibin ke ne, wannan, what do you call it, wannan tantabaran ke ne, wannan waye ke ne, wannan tsimi fari ke ne, bakin tsimi ke ne, jan tsimi ke ne, mara ya cika bam kamar zai fashe. Waye gaya miki yana da lafiya? Waye gaya miki? Abin da ya kamata a yi wa 'yar ba shi za a mata ba. A za ta tafi aure, an izu nawa ta tsaya a Kur'ani ba sani ba. Yaya ake wankan tsarki? Ta kwatanta wa sai ki tana ce, "Wallahi ni kunya nake ji, bana iya magana da ita." Ba ki iya magana ta ma, kin iya gulman na mutane. Ai ƴaƴanki za ta, yarki za ta yi haila, kin sake ta wa al'umma. Aure ya zo, baki taba tambayanta meye ne hirar da suke da ita. Ko dai babana ya aura mun uwa baiwa kuma ba majusiya, baiwa ba majusiya masu bautan wuta, ita ce uwarsa. Ya ce na biyu, ya sa mun wani sunan hatsabibin wani mugun tsuntsu. Ya ce na uku, bai taɓa koya min komai na ilimi ba. A cikin wannan al'umman bamu da irinsu. Kina zaune kawai kin aihu, sai ki ɗebo wani suna da baki san kanshi ba, kawai don ya miki daɗi a halka, ki dinga faɗa, kina ta murna, ki ta faɗa, baki sani ba. Yau cikin abin da zaki shine suna, idan an sa miki, tambaye malamai me ma'anan sunanki, tambaye su, dan suna linzami yana bi. Wani lakani aka miki na sunanki? It's very important, yana bi. Ba ma duka irin wannan, sai dai a zauna kawai ba a yi ragon suna ki ta masifa. A'a, wata baba ta zo, ai kai da fata da kafafuwa na unguwan zoma ne. Wa ya gaya miki? A ina? Ina kai da fatan da mai naƙuda ta ci da aka haifa ɗan da aka masa yanka, kai da fata ya zama naki, a ina ne? Wannan shine damuwan mu. A zo a zauna a yi ta ƙananan gulma. Sannan a same lokacin Sayyidina Umar ya taɓa tambayan wani, ya dinga faɗan wani sunan shi, a'a, sunan shi garwashin wuta, ya ce garin su ina ne, linzamin wuta, waye dinga ɗan ta su komi da wuta. Ya ce ka je za ka samu gidanku ya ƙone, ya je ya samu gidansu ya ƙone. So suna yana bin mutum, suna yana bin mutum. Sunan da kika sani na sahabbai nan na da, suna ga na sahabbai, ga sunan annabawa, ga sunan mata magabata masu albarka, masu alkhairi. Sunan da aka sani da zai bi, kin san a suna na Asiya, ga irin sunan, suna na Aisha, suna na Khadija, su waye, ga sunan da kika gani kin san kina burin ƴaƴanki su yi irin halayyanta, kin san tarihin su. Baki san komai suna ba, kin ji wani larabci ko an lankwala, ke ba larabci ba, kamar Juwairiya a nan gurin. Kin je kin kama wani suna, kin je kin maka suna na ta bin kina ta fama. Sannan abu na uku shine yanka. A yi wa yaro yanka, idan namiji ne a masa yankan abu biyun Allah ya hore, in mace ne a mata ɗaya. Muna ganewa? Idan an haifi yaro kuma ana ta'aniki. Taniki shine wannan dabinon da ake ci yanzu ma da yawa ma ba san ma tanikin ba ma. Ina ma ta san wani tanikin tukunna ma. Idan uwar ta zo ta samu ciki ma tukuna tana ciki, kina Annabi sallallahu ya koya mana sujudu shukur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana sujudu shukur, shine kololuwa na yi wa Allah godiya da murna. Ki.
Kina gaban likita, da yawa ba su samu cikin nan ba, ba su sanya za su kare ba, ba su haihu ba, ba su yi waye ba. Ke Allah subhanahu wataala ya baki ciki, sai ki ji wow, wai wow, kaman wata karya. Mijin na wow, kina wow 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 mana kaman kare. Idan ba haka ba, a asibitin kina zaune, faɗa ƙasa ki sujudin shukur, ko ta wani ɓangaren ki sa goshin ki a ƙasa ki gode wa Ubangiji da ya sa kika samu wannan cikin. Ki ci gaba, ki ga yadda Allah zai ɗayyaba wannan cikin, domin kin kaskanta da kanki, kin bawa Ubangijin da ya isa, kin ba shi riƙon wannan cikin. Allah kika bawa riƙon wannan cikin. Sannan ƴaƴan da za a haifa, a yi ƙoƙarin ciyar da su halal, a yi ƙoƙarin ciyar da su halal is very important. Wallahi da yawa a yau, da yawa a yau, daga masu aikin gwamnati zuwa masu sana'a, muna sana'a ne kwata-kwata ba mu san ma me hukuncin sana'ar ba. Mazajenmu ba su san hukuncin aikin da suke ba. Komai a ɗebo haram a ba mu.